بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya mai albarka, 2 ga watan Shawwal, shekaran hijira 1446, wadda muke ma 'yan uwa musulmi barka da shan ruwa, barka da sallah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abin da muka yi na daidai a cikin wannan wata na Ramadan. Abin da muka yi na kurakurai, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana afuwa. A daidai wannan gaba, ina so na yi amfani da dama domin na yi tsokaci akan abin da ya shafi kisan 'yan uwa musulmi da aka yi a jihar Edo, wadda maganganu suna ta yawa akan wannan al'amari da ya faru, kowa da abin da yake faɗa, kowa da abin da yake tsokaci a kansa. Babu ko shakka abun takaici ne, abin baƙin ciki ne ga al'ummar wannan ƙasa, musamman arewacin wannan ƙasa. Kai a kullum kana iya cewa ba mu da wasu wakilai a siyasance, kana iya cewa ba mu da waɗansu wakilai a ɓangaren abin da ya shafi masarautu da sauransu. Duk abin da ya taso, waɗanda za ka fara jin maganansu a kai su ne malaman addini. Su yi amfani da mimbarorinsu, su yi amfani da wuraren da suke karantarwa, wadda malamai na addini ba su da ƙarfi na hukunci a hannunsu, ba su da doka a hannunsu. Innama anta muzakkir. Allah ya ce iya abin da za ka yi shine tunatarwa, lasta alaihim bi musaitir, baka da iko kai wa mutane dole. Da haka ko da malamai sun yi magana akan mimbari, ko da malamai sun yi magana a wuraren karatunsu, ba su da doka a hannunsu. Ina 'yan majalisunmu da muka zaɓe su su wakilce mu, su tsare mana dukiya, su tsare mana mutunci, su tsare mana rayuwa? Ina gwamnoninmu, ina waɗanda suke wakilai na al'umma ake irin waɗannan abubuwa? Kana iya cewa ɗan arewa a ƙasar nan ba yi da wani gata sai Allah maɗaukakin sarki. Wani abin da ya faru a Edo da ya tada hankali ba fa shine abu na farko da aka fara yin irin wannan wa 'yan arewacin ƙasar nan ba. A ce za a tsare mutane, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su ci dukiyar kowa ba, ba su sha dukiyar kowa ba, a dake su, a kashe su, a ɗauki kyamara ana haskawa ana cinna musu wuta. Wannan abun, ka rasa wannan abun da menene yake kama. Amma har yanzu waɗanda aka basu suke ta maganganu a kai, waɗanda aka basu suke ta ce wani abu akan wannan, mutane ne da ba su da doka a hannunsu. Amma wanda ya kamata a ji maganansu a kan wannan al'amari, har yanzu shiru kake ji. Ina Debora a jihar Sokoto, wadda ake zarginta da kashe da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mace ce guda da aka kashe, amma sai da duniya ta tashi ta tsaya akan wannan. Waye cikin manyanmu waɗanda ba su fito sun yi jajanta ma waɗannan ba? Waye cikin mutanenmu da ba su fito sun yi ta'aziyya ma 'yan uwanta ba? Waye cikin mutanenmu manya a ƙasan nan wadda ba su fito sun la'anci abin da musulmai suka yi ba? Debora laifi ta yi, zagi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ake zarginta da shi. Amma manyanmu sun yi ta'aziyya, manyanmu sun jajanta, manyanmu sun yi Allah ya wadaran abin da musulman jihar Sokoto suka yi. A nan cikin ATBU aka samu gawan wani wadda ba musulmi ba, ba yaƙi aka yi ba, ba fada aka yi ba, ba a san su wane ne wadda suka kashe shi ba, amma an kai matakin da an rufe ATBU na kusan wata guda akan wani wadda aka kashe. Amma mu mutanenmu an sha kama su, a ƙona su, a yi kyamara, a nuna su a duniya. Wallahi muna kiran shugabanninmu da cewa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ake zura ido a kansu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya gafarta masa.
Yana ce idan fitina ta auku ba a shawo kan matsalar ba, waɗanda suke da hankali za su gagara dakatar da wawaye akan abin da za su ɗauka na mataki. Wallahi idan hukumomi suka ci gaba da zura ido ana kashe mutane, ‘yan uwansu suna gani, a ɗauki hoton ɗan uwanka ana cinna masa wuta, wa zai iya dakatar da kai? Wa zai iya baka haƙuri? Wa zai iya hutar da zuciyarka? A ce ɗan uwanka wanda kuka haɗa addini, ɗan uwanka da kuka haɗa jini, ka gan shi a kyamara bidiyo ana dukansa a ƙasan shi, a cinna masa wuta. A zo a ce malamai su kwantar wa mutane da hankali, a ce malamai su au mimbari su faɗakar da mutane. Wallahi azim muna yawan faɗa, waɗanda suke mutanen kudu, waɗanda suke mutanen kudu arewacin ƙasar nan, wallahi ba don albarkacin musulunci ba, ba don ni'imar musulunci ba, ba don adalcin musulunci ba, wallahi da ba wanda zai iya zama a arewacin ƙasar nan. Ai Bahaushe yana cewa shiru shiru ba tsoro ba ne, amma musulunci addini ne na adalci, ya hana ka taɓa wanda bai taɓa ka ba. Ko yaƙi Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ya ce alladhina yuqatilunakum, ku yi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Su wane ne wanda za ku yaƙa? Allah ya ce alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙanku. Ba don adalci na musulunci ba, wallahi ƴan uwan mutanen nan da suke arewacin ƙasar nan, wallahi da ba wanda zai iya ƙara awa ɗaya da rai a tare da shi. Amma ba mu da doka a hannunmu, ba mu da hukunci a hannunmu, iyaka mu faɗakar, iyaka mu tunatar, iyaka mu nusar da shugabanni da al'umma. A kashe wannan a ce a yi haƙuri, a kashe wannan a ce a yi haƙuri. A arewacin ƙasar nan mu wane ne wanda ba a kashe shi ba? Wani babban mutum ne wanda ba a kashe shi ba a arewacin ƙasar nan? Amma in aka ce an taɓa ɗan kudu, jaridu da kafafe na ko'ina za su yaɗa, za a tashi a yi magana. Mutanenmu na arewa, shugabanninmu na arewa, yadda ka san wadda aka taɓa ɗansu ne, yadda ka san ɗan yankinsu ne, domin su yadda da mutanen kudu. Mu ne ba mu da gata, mu ne ba mu da gali'u, mu ne ba mu da waɗanda suke shiga mana faɗa. To da Allah Maɗaukakin sarki muka dogara. Wallahi muna wannan kira ne ga waɗanda suke da alhaki akan waɗannan abubuwan. A fito a yi abun da ya kamata. Al'umma sun fusata, al'umma sun kai makura. A dakatar da al'umma a wannan matakin wallahi abu ne mai matuƙar wahalan gaske. Mutane suna ganin 'yan uwansu, babu wani cin zarafi, babu wani cin mutunci da za ka yi wa mutum sama da wannan. Ya ga ɗan uwansa ne ake dukansa kamar dabba, a zo a cinna masa wuta. Ina mutuntaka, ina ɗan adamtaka akan wannan al'amari? To muna kira ga shugabanni, su ne wadda alhaki yake anunsu, waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, a fito a ɗauki mataki a kansu a fili, duniya ta ga abin da aka yi musu. Cewa ana bincike, cewa an kama su, ana tsare da su, wallahi wannan abu ba zai wadatar ba. A fito da su gaban jama'a, a hukunta su, a salwantar da rayukansu a gaban jama'a, a kuma kawo ƙarshen wannan abu. In ba haka ba, to komi yana iya faruwa. In ba haka ba, komi yana iya faruwa. Wallahi ba mu cewa da mutane su ɗauki doka a hannunsu, ba mu cewa da mutane su ɗauki doka a hannunsu. Ba mu da wata ƙasar da tafi wannan ƙasar. Maƙiya al'umma, maƙiya wannan ƙasa, burinsu kenan. A ta irin waɗannan abubuwa na ta'addanci ana fusata mutane, ana kawo mutane maƙogwaro. Ƙarshe in sun ɗauki doka a hannunsu, shikenan ƙasan za ta lalace. Daga nan burin maƙiya ya tabbata akan wannan ƙasa. Ƙasan an jima ana so a hargitsa ta, ƙasan an jima ana so a wargaza. Wannan yasa muke kiran al'ummar mu da cewa har a yanzu ɗin a yi haƙuri, kada a ɗauki doka a hannu. Ɗan zaman lafiyar da muke fama da shi, shi ma ana iya ɓarar da shi. Rikicin Boko Haramun shekaru nawa muka ɗauka ana fama da shi, ba mu warke ba. Har yanzu muna jinyan illar da Boko Haram ya mana, rayukan da aka rasa, dukiyar da aka rasa nan yankin North East. Yanzu nan ma ga arewa maso yamma, matsalar kidnapping.
Jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Niger da sauran jihohi na wancan yanki. Yau in ka irgo jihohin da ake cikin aminci a arewacin ƙasar nan guda nawa ne? Ina ne ba kunna mana fitina ba? Ina ne ba jefa mana masifa ba? A rasa rayuka, a rasa dukiya. Don haka mu abin da ya rige mana arewacin ƙasar nan bayi da yawa. Kuma kullum magana ake akwai manya arewa, amma abin da muke cewa shine su wane ne waɗanda suke manya arewa? Majalisa an maida ita kamar filin ƙwallo. Majalisa ta zamo kamar filin ƙwallo. Wakilanmu guda nawa ne waɗanda suke magana a maimakon mu? Sai dai a bar talakawa, a bar gama gari, a bar malamai suna ta magana akan irin abin da ya faru. La ilaha illallah. Ina majalisunmu na tarayya? Ina 'yan majalisunmu na dattawa? Ina suke? Ina gwamnoninmu? Ina manyanmu? Wallahi sai dai ya tsaya a magana kawai. Kullum a magana muke karewa. Kowa zai fito nuna fushinsa, kowa zai fito nuna ɓacin ransa, kowa zai fito nuna takaicinsa da rashin jin daɗinsa. Amma abun a nan yake tsayawa, ba wani abin da zai faru. Su ma mutanen kudun sun sani, magana ne kawai za a mimbari, magana za a majalisi na karatu, magana kawai za a yi a midiya, ba wani abun da zai faru. Kuma me zai faru? Ba abin da zai faru. Mun rasa fitattun malamanmu a wannan ƙasa, kashe su aka yi. Mun rasa manyan jagororinmu a wannan ƙasa, kashe su aka yi, waɗanda suka fi ma waɗannan da aka kashe muhimmanci. Kuma me ya faru? Ba wani abin da ya faru. Sai dai a kashe, a ƙona, a fito a yi bambami, a ce a yi haƙuri. Amma mu muna gani wannan abu ba zai fita a cikin raina ba. A nan ATBU, a nan ATBU ba faɗi faɗa ake ba, ba yaƙi ake ba. Gawa ne aka samu na wani wanda ba musulmi ba, amma sai da aka kulle makarantan na tsawon wata guda domin a nuna an damu da abin da ya dame su. Amma har yanzu muna gani, ina manyan kudu ɗin suke? Mutane nawa suka fito suka jajanta? Shin gwamnan jihar Edo ya zo arewacin ƙasar nan ya samu jihohin da waɗannan abubuwa waɗannan mutane suke ciki, ya ba da gwamnoni haƙuri? Ina wakilansu na nan sun fito mun ga maganganunsu? Mu ne kawai aka bar mu muke ta magana, ma'ana ku ci kanku. Wallahi muna faɗa cewa shiru-shiru ba tsoro ba ne. Wallahi suna cin albarkacin musulunci ne. Wallahi suna cin albarkaci ne na adalcin musulunci. Amma abin da muke faɗa ma shugabanni shine su ɗauki mataki tun da su iya ɗaukan mataki, su gyara tun za a iya gyarawa. Wallahi in abin nan ya lalace, su kansu ba su isa su zauna a ƙasan nan ba. Al'umma ta kai makogoro, al'umma ta kai wuya, al'umma ta kai makura. Malamai kunya suke ji su fito su gaya wa mutane irin wannan. Don wallahi gaba in irin waɗannan abubuwa suna faruwa, a nuno 'yan uwanka a midiya ana dukansu, a kashe su, a cinna musu wuta a ƙasansu, ba wani ƙasa daban ba. Malamin da zai fito ƙarshe ce da mutane su yi haƙuri, wallahi ƙarshe al'umma jifarsa za su yi. Wallahi ƙarshe al'umma Allah wadare da abin da zai faɗa za su yi. Malamai gaba ba wani abin da za su iya yi, sai dai a yi fitina ko ku ƙyale al'umma da malamai, ku je ku ce da mutane su yi haƙuri, ku je ku kwantar da mutane da hankali. Malaman addini, malaman addini, to a iya yin abin da za a yi tun za a iya. Amma wallahi gaba irin waɗannan abubuwa in suna faruwa, wallahi ba wanda za a iya dakatar da shi. Kuma abin da muke jin tsoro shine a lalata ƙasan, a kawo ƙarshen zaman lafiya a ƙasan. Wannan kuma shine dama abin da aka daɗe ake nema a kansa. Muna da kiran al'umma da cewa ai haƙuri, wannan abu ne da ya ɓata ma kowa rai, ba musulmi kaɗai ba, har waɗanda suke kiristoci na arewacin wannan ƙasa masu hankalin cikinsu, wannan abu bai musu daɗi ba. Ba muna magana akan rikicin addini ba ne, ba muna magana akan rikici ne na gashi nan ba, magana muke akan abubuwan da ake wa musulmi a kudancin ƙasar nan. Mu za mu kai musu shanu, mu za mu kai musu abinci, mu za mu kai musu kaza, mu za mu kai musu kaza, su karɓi kayan, su kashe mu, su ƙona motocinmu. Muna kira ga dukkan waɗanda suke manyan 'yan kasuwa a arewacin wannan ƙasa, ya kamata su yi abin da ya kamata a kan wannan al'amari. Muna kira ga wakilanmu maza maza, yanzu wannan abin da ya faru bai kai a kira zama na gaggawa a majalisa ba, ko da daddare ne a zo a kalli mai matsayi akan wannan abun. Muna Allah wadarai da wannan abun da ya faru.
'Yan uwanmu da suka rasa rayukansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki musu gafara, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki musu ra'ama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da shugabanninmu iko na ɗaukan mataki akan wannan abu da kawo shi ƙarshe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki hukumominmu, jami'an tsaro da suke iya ƙoƙarin su mun sani, muna yaba musu, muna musu addu'a na alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da taimakon su da ƙarfafa su akan tabbatar da abin da yake na gaskiya da adalci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.